Bikin yana samun mahalarta daga sassan ƙasa da maƙwabtan ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya. Akwai raye-raye da kaɗe-kaɗe iri daban-daban, wanda daga cikinsu akwai na 'yan ƙabilar Bagi, wanda aka fi sani da Gwari, wanda suka zo daga Neja, wanda ake kiran shugabansu Gwagi, ma'ana sarkin rawa, ko kuma a ce musu Amoma. Ga dai yadda rawar ta kasance.
Wannan asali na wannan gargajiya tamu ya ɗauko asali ya fi wuce ma shekara 100 da wani abu, lokacin kakannin kakanninmu tun ana tsauni ake fama wannan al'adun. Wannan shi kaman shi ne na kusan na biyu wanda yake muna da ainihin maragayi kaman shi uban wannan sarkin rawa, wanda yake shi ya tsaya da kakannin kakanninmu suna yi da sarakunanmu tun zamanin Ahmadu Bahago, Allah ji kansa da gafara. Wanda yake shi wannan gargajiyar namu da kake gani, ko kamar mu mun taso ne muka tarar da su ana yi, sannan ake ba mu ɗan tarihi cewa ga yadda abin yake. To su kuwa wayannan gargajiya ne na Gwarawa, wanda yake su gargajiyan nan ba sa hita ko ina sai da umarnin masu ƙasa. Masu ƙasa su ne suke da kayansu. Kuma sunan wannan gargajiya shine da a gwarance shine bwagi. Bwagi bi haka ake kiransu. Sannan mu kuma da kalman Hausa sai a ce mai sarkin rawa. Kaba ɗin nan da kake gani suna amfani da ita tun ana kan tsauni har aka sauko kan tsauni suke amfani da ita. Lokacin mu ba haife mu ba, kakannin kakanninmu. Wa'annan kuma na yanzu su ba ma barin su a waje, suna da ɗakunan su wanda yake da zaran kaman ƙarfe 6 ta yi sai a sako su a hidda su waje. In aka fito da su waje, to duk yaro fa ƙarami fa haka in ya gani zana zai yi masa, saboda al'ada ne ba a so a ga kowa kuma ba ka karo da su. To iya, lokaci ne da Allah ya kawo mu ana so a fito da al'adun gargajiyan, to shine ake bari har ana samun su haka, ana ɗaukan su haka. Sunansu da kalman Gwari Amama, da kalman Hausa shine fatauci.
Wannan biki ya tara mutane iri daban-daban ta fuskar ƙayatattun al'adun gargajiya waɗanda suka zamo abubuwan tunƙaho ga kowace al'umma a idon duniya.
To gaskiya matasanmu na ƙasarmu Najeriya, muna ce muku ku lura, kowane tsuntsu da kukan gidansa yake takama. Mu riƙe al'adunmu kamar yadda ƙasashen duniya kowace ƙasa ta riƙe al'adunta na gargajiya. Mu ma nan Najeriya mu yi ƙoƙarin mu riƙe al'adunmu na gargajiya. Ba ma kamar birnin Kebbi su riƙe al'adunsu na gargajiya kamar dambe da sauran su da sauran abubuwa na gargajiya wanda suka taso da iyaye da kakanni suke cikinsa, kada su da shi. Su shine abin alfaharinsu a duniya.